Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na 8. Kamar yadda a mota suka yi tafiyar kurame, yanzu ma haka ita suke yi. Zaune take a gefensa cikin wani irin kusanci, kusancin ma har ya fi na ɗazu. Gaba ɗaya sai ta ji wani iri ta takure fiye da ɗazu. A hankali ta ɗan waigo ta kalli fuskarsa. Ba ita yake kallo ba, idanunsa na kan wayarsa yana dannawa. Ga wani sunglasses da yake idansa tun tahowarsa daga Hadeja. Wani abin mamaki ta gani a gefen fuskarsa. ‘Yar Hadeja ta gani a kusa da sajensa, gefen kunnensa. Abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ashe shi ma yana da ita, kamar yadda ita ma take da shi? Ai ita tunaninta su ba sa yin irin waɗannan abubuwan. Da sauri ta juya ta kalli window don ita ce a window seat. Wani abu da bata taɓa kawo shi ba ko da a mafarkinta shine hawa jirgi. Yau sai ga ta a cikin jirgi. Tana iya hango gajimare da ke ƙasa. Abin gwanin ban sha'awa. Gaba ɗaya hankalinta ta mayar kan kallon window. Akan dai ta ci gaba da kallonsa, gara ta kalli windon. Tunda ta juyo ta kalle shi tafi da ya ankara da ita, amma bai ko nuna mata ba. Sai kuma wata hira da wasu 'yan mata da ke tsallakensa suke yi ta ɗauki hankalinsa. Yanzu dan Allah Hafsa, idan na samu wannan guy ɗin ban more ba? Sai kawai ya motsa kunnensa don yadda zai samu damar jin abin da suke faɗa da kyau. Sai kuma ya tsinto abin da bai yi zato ba. Wannan bugun zuciyar da yake kwana yake tashi da shi a kwanakin nan. Bugun zuciyar da yake kwantar masa da hankali ya saka masa nutsuwa. A hankali ya juya ga inda setin yake fita. Ita ɗin ce zaune a gefensa. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta kan window. Iko sai Allah, ashe ita ce? Tabbas ita ce, don sunanta Maryam. Amma san bai yi tunanin sake haɗuwa da ita ba ma, balle har ya sake sauraron bugun zuciyarta. Hello handsome. Magana ɗaya daga cikin 'yan matan da ke tsallaken nasa ta katse masa hanzari. A hankali ya juyo ya kalle ta da idonsa da ke cikin sunglasses. Ya aka yi? Mamaki ya kama ta, dan bata yi zaton yana jin Hausa ba. Ita kallon ba Indiya take masa. Zuciyar Maryam ta matse a kirjinta. Ita ba shi yasa ba ta son kyakkyawan namiji. Yanzu 'yan mata za su yi masa ca aka. Gara ta so mummuna duk irin muninsa kuwa. In dai har yana son ta, ita ma kuma tana son sa, hakan ya wadatar. Da Allah lambar waya ka zaka bani. Amsar da ta fito daga bakinsa ba ƙaramin mamaki ta ba su ba, ba ma su kaɗai ba, har da Maryam da ke zaune a gefensa. I'm sorry ma'am, but I'm married. Kin ga matata ma. Ya ƙara shi yana ɗan kaucewa don su samu damar ganin Maryam ɗin da ke rakuba a gefensa. Oh sorry, never mind. Maryam ta haɗe wani abu. Ashe ya zai iya nuna ta a waje ya ce ita ce matarsa? Ko dai yayi hakan ne don 'yan matan su kula shi? Ita fa tunda ta ɗora idanunta a kansa, wani abu ya zo ya tokare mata makoshi. Tana hango ɗimbin tazarar da ke tsakaninta da shi. Sam ko kaɗan ba su dace ba, ba su dace da juna ba. A da tana neman dalilin da yasa aka aura masa ita, amma bayan magana da suka yi da Fulani jiya, ta samu amsar tambayarta. An aura masa ita ne saboda ita ce maganin wani ciwo a rayuwarsa, ba dan yana son ta ko yana ra'ayinta ba. Amma me yasa? Me yasa rayuwa za ta yi mata haka? Har jirgin su ya sauka a Lagos, Maryam bata daina sake-sake a ranta ba. Shi kuma tafi da ya ba da himma wajen sauraron bugun zuciyarta. Shi abin har mamaki yake bashi. Ya rasa me yake tsinta a bugun zuciyar tata. Direban sa na asibiti ne ya zo ya ɗauke su zuwa Alaro City. Tunda Maryam ta zo duniya gari uku ta taɓa zuwa bayan Hadeja. Daga ƙauyen Abbansu sai Kano, sai kuma Malam Madori da ta taɓa raka Badar wani biki, amma kuma bayan su bata taɓa zuwa ko ina ba. Ita manyan gine-gine irin wanda take gani a yanzu sai a waya ko a TV. Su ma ɗin dan ta kasance ma'abociyar kallon fina-finan Indiya ne. Amma da ba za ta taɓa sanin akwai kalar wannan abin da take gani ba. Kuma irin waɗannan ɗin ma tana ganin sa a TikTok. Dan akwai wani ɗan TikTok wanda yake postin kyawawan gurare a Najeriya. Ta tuna yadda suke ta musu ita da Badar akan wasu wajajen ba a Najeriya ba ne. Amma kuma a yau sai ga ta a gaban waɗannan manya-manyan gininnika. Da a ce bata san abin da take ba kuma ba ta da wayewa, da ta zuba ƙauyanci. Ta Lekki Link Bridge suka wuce. Ita bata ma san akwai ta a Najeriya ba. Ta dai san akwai irin ta a Mumbai. Kuma ita ɗin ma a waya ko TV take kalla. Wato inda ranka ka sha kallo, ta faɗi hakan a ranta. Mamaki bai cinye ta ba sai da suka iso Alaro City. Wani babban estate mai kama da wani garin. A babban signboard ɗin da ke manne a saman wajen, ta karanta sunan estate ɗin. Haka suka yi ta wuce blocks kala-kala, kuma ta lura da kowane block ginin gidajensu iri ɗaya ne. Maryam ta ga kamar sun shiga wata duniya ne daban ba Earth ba. Abin akwai ban mamaki ga wanda bai taɓa gani ba. Gaba ɗaya tsarin estate ɗin irin ginin ƙasar Turai ne. Block 3 suka shiga, direban ya fakin a ƙofar wani gida wanda yake shi ma gidansa iri ɗaya ne da sauran gidajen cikin block ɗin. Ta waya tafi da ya buɗe musu gates ɗin.
Direban ya shiga cikin gidan, ya yi parking, suka fito, ya kalli Maryam. "Ki shiga ciki," ya faɗa cikin wannan murya tasa mai zurfi. Da ƙyar Maryam ta gyaɗa kai, sannan ta kama hanyar shiga cikin gidan. Hannunta riƙe da handbag ɗinta. Hannunta na rawa ta kai ta buɗe ƙofar gidan. Bakinta da sallama ta shiga ciki. Ba za ta iya cewa komai akan tsaruwar gidan ba. Gidan ya haɗu ta kowane fanni. Shi da direba ne suka shigo ɗauke da jakunkunansu, sannan ta ga sun haura sama. Da hannu ya mata alama da ta biyo shi. Haka ta bi bayan shi har zuwa ƙofar ɗaya daga cikin ɗakunan da ke saman. Daga inda take tsaye a corridor ta leƙa ƙasa ta kalli falo. A ranta tana jinjina girman gidan. Shi da direban ne suka fito daga ɗakin da suka shiga, sannan ya ce mata, "As from today, this will be your permanent room." Wato daga yau, wannan ne zai zama ɗakin ki na har abada. Her permanent room. Kenan yana nufin zai zauna da ita har abada ko me? Ita fa ta kasa ganewa. Amma sai ta gyaɗa masa kai. Ƙasan ta ga shi ma ya sauka, ya bi bayan direba, yayin da ya bar jakarsa a wajen. Bata yi gigin taɓa masa ba, ta sa kai ta shiga ɗakin. Allah ƙadirin alamar ya sha'u. Shi ne abin da Maryam ta ayyana a zuciyarta, bayan da ta yi arba da ɗakin. Ba wani mai girma ba ne can, amma kuma ya ninka ɗakinta da take kwana na gidansu. Gidansu. Kalma ta maimaita kanta a cikin ƙwaƙwalwarta. Yanzu ita ɗaya za ta kwana a wannan katafaren ɗakin? Ko a wani hali nasu gidan yake ciki? Sai kuma ta bi ɗakin da kallo. Komai na cikinsa ja da baƙi ne. Babu abin da ya fi ɗaukar hankalinta irin ƙofar balcony ɗin, wadda ta kasance ta glass ce. Handbag ɗinta ta ajiye a kan gadon, sannan ta ja a hankali zuwa balcony ɗin. Ta kai hannu ta kawar da curtains ɗin, sannan ta zuge ƙofar glass ɗin, ta taka zuwa balcony. Wata irin iska mai cike da ni'ima ta bugi ƙofofin hancinta da ma fatarta. Kyakkyawan garden ɗin da ke backyard ɗin ya yi mata sallama. Daga saman da take tana iya hango kyan garden ɗin. Ga wata kujera mai kamar lilo a balcony ɗin. Sai wasu flower vase masu kyau da aka jera a ƙasan gurin. Wurin ya tafi da imaninta.
Babi na 13. Tunawa da ta yi bata sallar magariba ba da ake, ya sa ta koma cikin ɗakin da sauri, sai kuma ta shiga toilet. Duk jikinta a gajiye take jinsa, da haka ta yanke cewar har da wanka za ta yi. A yau ta gode wa Allah saboda social media da kuma novels da take karantawa. Dan ba dan su ba, ba za ta iya taɓuka komai ba. A ranta ta tuno da cewa da a ce wata daga cikin ariyarsa aka kawo wannan gidan, wai da an ga ƙauyanci. Ta yi murmushi a bayyane, tana buɗe ƙofar shower stall ɗin. Wanka ta yi, sannan ta fito ta yi alwala, ta mai da kayan da ta cire ta fito. Jakarta da ta zo da ita ta buɗe, ta ɗauki hijabi ta saka. Ta ji wani daɗi na ratsa ta, don ta yi kewar hijabinta. Abayar ma ta yarda ta sa ne saboda tana da faɗi. Sallar ta gabatar, sannan kamar yadda ta saba, ta zauna ta yi addu'o'inta ta shafa, sai kuma ta miƙe ta cire hijabin ta ninke. Jakarta ta kuma buɗewa ta ɗauko wata sabuwar dark navy mid prom dress wadda Anti Fati ce ta bata. Rigar bata da nauyi kuma hannun rigar ma ba wani dogo ba ne. Ta saka ta, sannan ta miƙe ta shiga buɗaɗɗen lokokin da ta tara a cikin ɗakin. Bata samu komai a ciki ba, har ta buɗe doguwar drawer ɗin da ke manne da wani bango. Kuma wardrobe ɗin 'yar bango ce, amma kuma kamar closet, dan sai ka yi taku ɗaya biyu, sannan zaka tarar da inda zaka jera kaya a cikinta. Nan ɗin ma babu komai. Goge lokatai saboda ya ƙurar da ta gani a ciki. Ta dawo kan akwatunanta ta shiga buɗewa. Mamaki kawai take da ta'ajibin abin da take gani. Gaba ɗaya kayan atamfofi ne da lesuka, kuma duka a ɗiɗɗinke. Wani abu da ya ƙara bata mamaki shine da ta gwada su a jikinta duka daidai ita ne, daga tsayin har faɗi. Akwatuna huɗu na tsadaddun kayan sakawa ne ɗinkakku, sai abayas. Sauran biyun kuma da ta buɗe ɗaya daga cikinsu, takalma ne da jakukkuna a ciki, ita kuma ɗaya kayan kwalliya ne har da jewelries. Maryam ta rasa ma abin yi, da ta gaji da kallon kayan, ta miƙe ta shiga naɗewa, tana jera su a wardrobe ɗin. Har ta gama jera su kaf, takalma da jakunkunan kuma gaba ɗaya ta jera su a lokokin ƙasa. Wani ƙaramin flat kawai ta bari a cikinsu, wanda za ta dinga sakawa na zaman gida. Tana shirya su tana mamakin kayan. Gashi kuma har da gyalilluka, kuma ita ba ma abociyar saka gyale ba ce, duk da gyalillukan na matan aure ne, don suna da girma sosai. Daga can gefe ta jera wanda ta zo da su, har ta gama shirya kayan wardrobe ɗin bata cika ba, kuma bata yi mamakin hakan ba. Don wardrobe ɗin ta kusa cinye faɗin bangon da take jiki. Gaban dressing mirror ta dawo, wanda babu komai a kai. Ta jera kayan kwalliyar, sannan ta dawo ta zauna a bakin gado. Ta ɗauko handbag ɗin da ta zo da ita, ta fito da alƙur'anin da ke ciki, ta saka a bedside drawer. Ta ɗauko wayarta da earpiece ɗinta har da caja, sai kawai ta shiga jujjuya wayar a hannunta. Gaba ɗaya screen ɗin wayar ya fashe daga sama. Duk bata lura da hakan ba sai yau da safe. Wayar ta kunna ta ga babu caji. Gashi tana son kiran Anti Fati ko Badar, dan a gidansu babu mai waya.
So Hussein dama ba su da waya, dan doka ce mamun ta kafa musu akan ba za su riƙe waya ba sai sun gama secondary. Kuma tun daga kan Anti Fati har zuwa kanta ba su riƙe wayar ba sai da suka yi kandi. Jiki a saɓali ta miƙe ta saka waya a caji jikin wani socket da ke kusa da bedside drawer. Ba ta san lokaci ya ja ba sai da ta ji ana kiran sallar isha. Ta riƙe alwalarta, da haka kawai ta miƙe ta saka hijabin da ta cire ɗazu, ta gabatar da sallar isha, sannan ta zauna tana addu'o'inta. Ƙofa ta ji an ƙwanƙwasa, da haka ta yi saurin shafa addu'ar, ta miƙe a hankali ta buɗe ƙofar. Gabanta na wani irin bugu. Sai dai bata ga kowa ba, har za ta juya ciki, idan ta yi sauka akan wasu ledoji guda biyu. Ta tsugunna ta ɗauka, sannan ta mai da ƙofar ta rufe. Abin yana ta bata mamaki, duk da ta san babu mai mata hakan sai shi. Shi ɗin da a yanzu yake amsa sunan mijinta. Mijinta. Sunan ya maimaita kansa a ranta. Shekaran jiya take faɗin cewa ba ta da niyyar yin aure kwana kusa. Amma cikin kwana ɗaya komai ya sauya. Rayuwarta ta juya upside down. Tana kai kawo akan siraɗin rayuwa. Leda farko ta buɗe, kuma tun kafin ta gama buɗewa ta ga take away a ciki. Ƙamshin wani abu da ɗumin abin ciki ya daki hancinta da fatarta. Wani gasasshen catfish ne da kuma fried potatoes. Tun kafin ta kai abincin bakinta yahunta ya tsinke. Ta ɗauko wata roba da ita ma take cikin ledar. Tun kafin kuma ta kai ga buɗe ta, ta ga abin da yake ciki, kasancewar robar transparent ce. Wani haɗin cake ne a ciki. Maryam ta aje shi a gefe, ta buɗe ledar, ita kuma drinks ne a ciki. Ƙasan kafet ta dawo ta zauna ta baje kayan abincin, sannan ta shiga toilet ta wanko hannunta, ta dawo ta zauna ta fara ci. Tabbas ta san ta iya girki, amma kuma bata saba cin irin wannan abincin ba, idan har ba Badar ce ta kawo mata girki ba, ko kuma ta je gidan Anti Fati ta ta girki, amma a gidansu babu irin wannan cimar. Zama ta bawa cikinta haƙƙinsa sosai, dan bata ci abincin rana ba. Rabanta da abinci tun da safe da ta ɗan caccakala, sannan ta rage abin da ta rage, ta naɗe shi ta ajiye, sai kuma da safe ta shiga toilet ta wanko hannunta. Sai da ta sako alwala sannan ta dawo ta kwanta akan wani lallausan gado da za ta iya cewa kusan a irinsa ta kwana jiya. Duk da bata samu ta yi wani baccin arziki ba a jiya, don tunani ne ranta, sai kuma ta kasa bacci saboda wata sabuwar kewar gida da ta kama ta. Allah ya sani tana kewarsa tun jiya. Hannu ta kai ta kashe wuta, amma kuma sai ta kasa kwanciya saboda wani tsoro da ya kama ta. Da haka ta kashe wasu ta bar wasu a kunne, tana tasbihi a ranta har bacci ya gaba da ita. Hanam. Tashi ta yau Ayan baya jin daɗi, da haka sai da ta kai shi asibiti sannan ta je wajen aiki. Kuma a wajen aikin ne aka kawo masa kwangilar ɗinkin atamfofi na wani biki da za a yi a villa. Ita kuma ma'aikatanta ba sa ɗinka atamfofi. Wanda yakan yi ɗin ma baya gari. Da haka tana buƙatar wanda zai ɗinka mata atamfofin. Da wannan tunanin ta dawo gida. Yau ji ba za ta iya zaman ɗaki ba, a ita ma gidan ubanta ne, da haka za ta iya zama a ko'ina ta so. Da haka bayan ta je ta yi wanka ta yi wa Ayan, sai suka sauko falon ƙasa. Ba ta sa wa Ayan riga ba, sai ta bashi daga shi sai diapers. Ta fito da system ɗinta don akwai aikin da za ta yi. Ta zaunar da Ayan a cikin baby floor seat ɗinsa, don yanzu ya fara wayo ga ta'adi a cikinsa. Ta tafi kicin ta je ta zubo abinci, sannan ta dawo ta zauna kusa da shi a ƙasan. Ta ɗora laptop ɗinta akan coffee table. Farar shinkafa ce da stew wadda ta ji naman sa, sai coleslaw. Sai take bashi shinkafar da coleslaw ɗin kawai, don tana so ya fara cin abinci tun yanzu, tunda akalla ya kusan shekara, kuma a yanda ta yanke yana cika shekara za ta yaye shi. Tana ci tana bashi tana masa wasa har suka cinye tas. Sai ta kira ɗaya daga cikin ma'aikatan ta zo ta kwashe plates ɗin. Sannan ta cire shi daga cikin floor seat ɗin. Ta koma kan kujera tana dudduba aikin nata. Ayan ya kama kujera ya miƙe, ya fara rirriƙe kujerar yana tafiya. Ka ce sai mun yi tafiya za mu fara magana." Ta faɗa tana masa dariya. Ya juyo ya kalle ta shi ma yana dariyar. Sai kuma ya saki kujerar ya koma rarrafe a tsakiyar falon. Duk inda ya tana bin sa da kallo. Nabila ‘yan Mero ce ta sako, babban mara kunya cikin ‘ya'yan Mero. Ta sako tana wani taunar cingom. Sai wani kallon tara saura take bin Hanam da shi. Ayan ya kai wajen da ake aje wasu kaya a leda, Hanam bata lura da shi ba. Ya shiga janyo leda daga ƙarƙashin kujera. "Kai, dan uwarka me zaka da leda da kake janyowa?" Ta dora masa ashar tana finciko shi daga gaban kayan. Tsawar da ta yi masa yasa Ayan fashewa da kuka dan ya tsorata. Ta wance kalar da shi gefe har ya kusa faɗuwa. Duk abin da take Hanam na binta da kallo. Sai kuma ta zo ta tsaya a gaban Hanam tana wani girgiza irin na tashan balagan nan. "Ki jawo shegen ɗanki kunne. Babu ruwansa da kayan mu a cikin gidan nan." A hankali Hanam ta kai hannu ta aje system ɗin a gefen inda take zaune. Ta miƙe tsaye kuma ba ta yi wata wata ba, ta ɗauke Nabila da maruka har uku ƙwarara. "Na ga kamar ranar da na yi wa uwarki da yayanki warning akan ɗana ba nan. To ke ma ga naki warning ɗin. A da kun yi min rashin kunya na jure.
Kun zage ni na jure, but now ba ku isa ba. Kuma har yanzu idan rashin mutuncinku a kaina zai tsaya, ba zan ce da ku komai ba. But if you dare touch my son. Tuni matan gidan suka fito saboda kukan da Nabila ta saka. Mera ta kamo ta tana faɗin, "Ke dai Hanam, wallahi baki da mutunci. Ki taɓa uwa, ki taɓa ‘'ya'yanta? Wannan ai wulaƙanci ne. Dama ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Haka uwarki ma take." Hanam dai haka ta ba banza a jiya su. Ta kamo ɗanta ta shiga bashi mama, sannan ta ci gaba da aikinta. Bayan Abba ya dawo, Mera ta same shi da ƙorafi akan Hanam kamar kullum. Shi ma sai ya bata haƙuri kamar kullum ɗin. Sannan kuma ya kira Hanam ɗin ya mata nasiha. Bayan ya gama ne ta ce, "Abba, an kawo mana kwangila na ɗinka atamfa daga Villa. To ka san Musa ya tafi garinsu, su kuma sauran ba iya ɗinka atamfa suka yi ba. Shi ne nake so ka duba min wanda ya iya ɗinki." Abba ya shiru yana nazari. "Akwai, amma ki bari sai na yi magana da shi gobe. Duk yadda muka yi zaki ji ni." "To Abba, Allah ya kai mu." Abba ya shiga yi wa Ayan da ke kan cinyar ta wasa. Anam ta tsaya kawai tana kallon su. Wani abu na mata yawo a ƙwaƙwalwa. Duk duniya ba ta da wani farin ciki bayan waɗannan abu biyun. Su ne rayuwarta. Domin su take farin ciki. Ba ta da komai, ba ta da kowa sai su. A da tana addu'ar Allah ya ƙara bata wani sabon fata, sai kuma ta samu Ayan a lokacin. Da haka ta ɗauke shi a matsayin wannan sabon fatan. A Laro City, ƙarfe 9 na safe. Dogayen yatsun hannun Tafi da suka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da Maryam ke ciki. Yau Lahadi, amma dole ya je aiki, saboda kwanakin da ya bai je ba, duk da yana buƙatar ya huta, don jiya bai samu ya yi baccin arziki ba. Dan bayan saukarsa da ya aje mata kayanta, suka fita shi da wannan direban. Ya aike shi ya je ya siyo musu abinci, daga nan kuma ya wuce masallacin block ɗinsu, kuma bai dawo gida ba sai bayan isha. Dan ya tsaya sun yi magana da maƙocinsa wanda shi ma ya kasance Bahaushe ɗan Arewa. A lokacin da ya dawo gidan har direban ya dawo, ya karɓi aiken da ya masa, ya ware wanda zai bata, sannan ya nufi ƙofar ɗakinta. Kuma tun kafin ya ƙwanƙwasa ƙofar ya ji bugun zuciyarta. Yana buga ƙofar bugun zuciyarta ta yi sauya. Wani irin sauti da ya fi ainihin yadda zuciyarta ta take bugawa daɗin saurare. Idan zuciyarta tana bugawa a tsorace, sautin ya fi daɗin saurare. "Ya Rab." Shi ne abin da ya farta a lokacin. Sai kuma ya sauri ya aje mata ledar. Cikin wani irin sauri da ya zarce na normal ɗan adam ya shige ɗakinsa. Bai samu ya yi bacci da wuri ba saboda bugun zuciyar tata da ya ci gaba da saurare. Kuma yau da safe da ya fita masallaci ya ga wutar ɗakinta a kunne, alamun ta tashi. Bayan ya dawo kuma bai fito ba sai yanzu. Shi ne yake so ya sanar mata da zai je aiki. Babi na 14. Tunaninsa ya katse a sanda Maryam ta buɗe ƙofar. Abu na farko da ya fara shiga ƙofofin kunnensa shi ne wannan bugun zuciyar da yake bugawa a tsorace. Kenan tsoronsa take? Tana tsoronsa a matsayinsa na haka, ina ga idan ta san waye shi, ainihin shi. Sai kuma ya kalle ta, hijabi ne a jikinta har ƙasa, hannunta da fuskarta ne kawai a bayyane. Idanta ya kalla, wani abu da ya fi komai kyau a fuskarta. Maryam na haɗa ido da shi ta sunkuyar da kai, dan bata taɓa sanin haka kalar idanunsa yake blue ba, sai yau. Cikin tsoro da rawar murya ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya." Ya amsa mata cikin murya mai zurfi, kuma sautin muryar tasa kamar akwai gajiya a ciki. Maryam ta miƙe, har yanzu kanta na ƙasa, zuciyarta na tsira a ƙirjinta. Shi kuma ya kasa kunnensa sai sauraron bugun zuciyar ta yake yi. Ko da za a ɗora masa wuƙa a wuya, a tambaye shi me yake ji a bugun zuciyar tata, ba zai iya faɗan komai ba. Dan bai san me yasa yake son sauraron sautin ba. Kawai dai yana jin kamar akwai wani abu na musamman a cikin sautin bugun zuciyar tata. Kamar yadda fuskarta take very innocent, haka ma zuciyarta take bugawa, musamman ma idan tana bugawa da sauri. "Zan je aiki ne, shine na ce bari na faɗa miki. Akwai kicin a ƙasa. Za ki iya shiga ki girka da abin da za ki ci, ko idan na fita na aiko miki." Ya bata zaɓi biyu ne don bai san me ya kamata ya yi a cikin biyan ba. Idan ya ce sai ya fita ne lokaci zai ƙure, kuma bai sani ba ko ba ta makara wajen cin abinci. Idan kuma ya ce ta girka, wataƙila ba za ta iya girkin ba, da haka ya tambaye ta. Kamar Maryam za ta ce masa ta rage abincin jiya kuma shi za ta ci. Sai kawai ta fasa ta ce, "A'a, zan girka." Muryarta ta fito da irin innocent ɗinta, a hankali ya gyaɗa mata kai, "Sai na dawo." "Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya." Maryam ta faɗa bayan ya juya. Magana ta sa tafi da ɗan dakatawa da tafiyar da yake yi. Addu'ar ta dake shi sosai. A hankali ya ci gaba da tafiya cikin takunsa na izza da kasaita. Tausayin yarinyar na ƙara kama zuciyarsa. Maryam ta bi bayansa da kallo. Tana ƙare masa kallon da bata samu damar masa jiya ba. Bata san cewa dogo ba ne sai yanzu da ta ga tsayinsa a gabanta. Kuma wani abu da ta lura da shi shine yana da riƙon al'ada. Dan daga jiya har yau duka kayan Hausawa take gani yana sakawa. Amma ita a ganinta sai take ganin kaman kayan ba su karɓe shi ba.
Da a ce zai saka kayan Indiyawa sai ya fi karɓarsa, dan gaba ɗaya kamar Indiyawan gare shi. Ɗakinta ta koma ta cire hijabin jikinta, dan dama saboda ya ƙwanƙwasa ƙofa ne ya sa ta saka. Wajen da ta saka wayar ta caji ta koma ta cire wayar. Da ƙyar ta samu ta lalubo lamba Anti Fati. Kasancewar wayar bata dannuwa da kyau, alamun ta ci senso. Gaisawa suka sannan ta tambaye ta wajen su Mamu. Anti Fati ta kare mata nasiha sannan suka yi sallama. Ta shiga laluban lambar Badar za ta kira ta, amma sai aka sanar da ita bata da isasshen kati. Ta yi tsaki sannan ta ajiye wayar.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.